Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkamu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku wannan shiri namu mai farin jini, a wato Dausayin Yabo. A shirin Dausayin Yabo shiri ne da ke zuwa muku daga wannan kafa ta 'yanci akan mita 300.1, tashar 'yanci, 'yanci ga kowa. To alhamdulillahi, muna amfani da wannan dama muna yi wa masu sauraron mu barkamu da wannan rana ta Juma'atu, babbar rana. Kamar yadda aka sani, shirin Dausayin Yabo shiri ne da kan zo da sha'iri, wato mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallama, domin mu tattauna da shi ya mana ƙarin bayani ko ya mana fashin baki dangane da abin da ya shafi yabo. Har ma mukan ɗan nishaɗantar da wasu daga cikin ƙasidojin da sha'irin ya zo da su ko kuma wasu sha'iran na daban. Har kullum Muhammad Sani Yusuf Nasarawa ne ke tare da ku a daidai wannan lokaci. A ba tare da bata lokaci ba, muna tare da babban sha'irin namu na wannan rana, wanda yake wato fitacce ne kuma yana ɗaya daga cikin wa'inda suke jagorantar lamarin musamman a jihar Kaduna, wanda ba tare da ɓata lokaci ba za mu gabatar da shi domin ya gabatar da kanshi da kansa. Da farko muna yi ma sha'iri barka da shigowa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To masu sauraro da suke sauraron tashan 'Yanci a daidai wannan lokaci a wannan shiri na Dausayin Yabo za su so su ji cikakken sunanka.
To a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu wa salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad al-Fatih al-Khatib wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. A yan uwa masu saurare, a taƙaice kamar da mai gabatarwa ya gabatar, ni sunana Hassan Jibril, Halifan Alai Sharif Rabiu Usman Baba, wanda yake zauna a wannan gari na garin Kaduna a unguwar da ake kira Nasarawa.
Na'am. To a masu sauraro za su so su ji wato takaitaccen tarihinka.
To alhamdulillahi, a kamar yadda mai gabatarwa ya buƙata, Hassan Jibril wani yaro ne da aka haife shi a garin Kaduna, a unguwar da na ambata a baya wata ke kira Nasarawan Kakuri. Kuma alhamdulillahi na yi karatu a na firamare zuwa inda na tsaya da kuma na Muhammadiyya, wanda ke a halin yanzu shine muke ƙoƙarin ci gaba da shi a takaici.
Na'am. To har ila yau dai masu sauraro su ce ko ka musu rawan tarihinka ne, ba su ji shin akwai iyali ko babu?
Ba shakka akwai iyalai. Kwarai kuwa. Hassan yana da mata guda biyu da kuma yara guda biyu da kuma yunkurin ƙara wasu a gaba.
Lallai.
Insha Allah.
To Allah ya taimaki babban sha'iri.
Saboda annabi.
To a duk wanda muka zauna da shi a wannan mazauni muka so mu ji, a kamar yadda muka zauna da shugaban shu'ara'u na jihar Kaduna, Alhaji Abubakar Musa, mun zauna da kuma sakataren shu'ara'u.
Na'am.
Shin kai ma kana ɗaya daga cikin 'yan shu'ara'u ne koko dai kai baka cikin wannan tafiya ta shu'ara'u?
To Shu'ara'ul Islam wadda Sayyidul Anam muna cikin ta tsindin. Alhamdulillah, ba alfahari ba, da mu aka kafa ta ta Kaduna, kuma har yanzu muna ɗaya daga cikin jagorin da ake gudanar da harkoki na yabo da kuma wasu abubuwa a cikinta sosai kuwa.
To za mu so mu ji mukamin ka wurin.
To a yanzu ko kuwa baya?
A yanzu dai, a yanzu.
A yanzu ni financial secretary ne.
To shin ita wannan ƙungiya ta shu'ara'u, me makasudin da ya sa kuka kirkire ta? Saboda sha'irai ne ko koya abin yake?
Eh, an kirkire ta ta fannoni da dama. Na farko dai haɗin kan sha'irai da kuma ƙarfafan waɗanda ba su da ƙarfi ko kuma ba su da yadda za su gudanar da harkar yabo a cikin garin Kaduna da sauran sassan garuruwa. To.
Sai aka kirkire ta domin ta taimakawa waɗanda suke da rauni ko kuma wayar da kan al'umman mutane baki ɗaya.
To shin akwai wani yunkuri da take wajen ganin cewa misali tun ku shu'ara'u gaba ɗaya ko kuma sha'iran baki ɗaya, cewa kun yi ƙoƙari an sa wanda suke irin wannan waƙoƙi na yabo akan layi?
Kwarai kuwa, duk wanda yake members ne na shu'ara'u, ba shakka ana yin wannan sashi akan hanya, domin ba zan manta ba a shekarun baya da suka gafa har kawo yanzu, idan mutum ya fitar da wata waƙa wanda yake so ya sake ta a cikin gari, to zai zo ya nemi malaman shu'ara'u ya kawo ta ya karanta ta, su ji inda gyara yake su gyara mishi, inda babu kuskure kuma a karfafe shi a bashi shawarwari yadda zai fitar da ita. Ba shakka shu'ara'u tana yin wannan tun lokacin da aka kafa ta har kawo yanzu.
To bari mu dawo ɓangaren abin da ya shafi harkar ta yabo. A matsayinka na ɗaya daga cikin masu yin yabo a jihar Kaduna, a Najeriya da ma za mu ce ƙasa baki ɗaya, a shin menene ma dalilin da ya sa ka fara tunanin bari kai ma ka fara yin wannan harka ta yabon annabi?
Kwaɗayin falala da ke cikinta. Ba shakka alkhairin da ke cikinta shi ya tsikare ni, ya zaburar da ni daga lalle ni ma ya kamata in shigo in ba da gudunmawa ta a cikin wannan harka ta ambaton shugaba sallallahu alaihi wasallama, tunda akwai hadisin ma'aiki da yake cewa idan ka yabe ni da baiti ɗaya to sakamakon ka aljanna, ko kuma ni zan cece ka ranar gobe alkiyama. To irin wannan ganin wannan falala da ke ciki muka ga ma tunda akwai ainihin jigajigai a cikin musulunci wanda sun gudanar da wannan abu, bari mu muwa mai ƙoƙari mu kwaikwaye su domin samun wancan falala da ke cikin ta.
To zuwa yanzu ko kuma mu ce za ka iya tuna wace waƙa ka fara?
Wacce na fara yi a plate ko na fara rubutawa?
Wanda ka fara rubutawa.
Eh, zan tuna ta.
To wacce ce?
Wata waƙa ce ta fim.
To fim na muna jin ka.
Waƙoƙin Hausa ne.
Kai ma yan fim gogo kai?
A'a, ni ban taɓa yi wa wani waƙa ba.
Oh.
Ban taɓa yi wani waƙa ba in dai ba janibin annabi ba ko ulama'ul. Ban taɓa rubuta wata waƙa na ce wai da niyan zan rubuta wa wani ba ko kun karanta wani ba. Ko na yi yunkuna zan yaka ma sai na ji na kasa, Allah baya bani ikon daman ya haka. To amma akwai waƙar da aka yi ta wani fim da daɗewa. To waƙar sai ta yi mini daɗi. Shine sai na juya karanta ni kuma ne wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.
Za ka iya tuna karin?
Waƙar tashi ɗin ko ta?
Eh, wanda kai a taka ne wanda ka juya ɗin kai, za ka iya tuna karin da kai, ma'ana yanda kai ta kalmomin da kai amfani da shi, misali ka ɗan rera mana.
Wallahi na manta ta. Waƙar ta daɗe ne.
Akalla zai kai shekara nawa?
Yanzu haka zai kai shekara 18.
Wow. Gaskiya ne.
Ƙwarai.
To wace ce wanda za mu iya kiranta to a cikin waƙoƙinka da kai, ko kuma kafin sannan, shin akalla kana da waƙoƙi kamar guda nawa?
Waƙoƙi nawa? Na kaina?
Eh, wanda kai ka rubuta su da rubutattun da kuma wanda aka riga aka buga su a faifan CD ko kuma wanda suke a ciki a na'urar zamani kwamfuta. Akalla za su kai nawa?
Za su kai 30.
To masha Allah. To a ciki wacce ka fi so?
Hatsin bara.
Hatsin bara. To me dalilin da yasa ka fi son hatsin bara nan?
Hatsin bara waƙa ce na ji zan karanta ta a studio. Sai wanda yake min kiɗan sai ya ji waƙa ta mai. Sai ce yana roƙona dan Allah, tun da lokacin an yi faɗan Kaduna ɗin nan. Sai ce yana roƙona wannan karin na bashi shi mana yayi kamar waƙar ban haƙuri ga Kirista da Musulmi a zauna lafiya. Sai na ce mishi a ban yadda ba. Sai ce to mu je mu yi tare da ni da shi. Mu haɗu mu je mu. Da na rubuta ta ta farko baiti 25 ce. To na koma zan je in yi wannan, ya buƙaci na ce bari je yayi nashi shi ma in yi nawa. Da na zo zan rubuta, na ɗauki biro kawai sai na ji na waƙa ta ki zuwa, ta ki zuwa.
To.
Sai ta koma kan sai da Fadima. Bayan an yi sai ta annabi 25, sai aka yi ta sai da Fatima. Su ma 25. Maimakon waƙar zaman lafiya.
Eh. Sai aka koma Sayyida Fatima.
Sai ta koma waƙar Sayyida.
Eh.
To da na je zan shiga studio su ce ya haka? Ai da muka rabu kenan. Ga yanda muka rabu kenan, zan je in yi waƙa ta ba musulmi haƙuri da kirista haƙuri saboda a zauna lafiya. Ya aka yi ji abin ya canza? Na ce to wallahi ni ma ban sani ba. Sai ce to ya ƙara bani kwana 3 Da Allah in ji in yi ƙoƙari. To na koma zan yi kuma na ɗauki bayaro kuma still da wannan karin dai. Sai na ji kuma na fara baitin Shehu Tijjani.
To.
Shine sai na rubuta ita ma 25 suka zama 75. To da ƙarshe dai kawai sai na ƙara da ce Ibrahim su ma 25 sai zama baiti
Baiti 100. To sai Hassan, za mu je mu ɗan yi ratse tukunna mu dawo.
Na'am.
Allah bashi idan muka dawo sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To alhamdulillah.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
To madalla, barkanmu da dawowa. A shirin Dausayin Yabo ake sauraro daga tashar 'Yanci mita 300.1 zangon FM. Kafin mu ci gaba akwai saƙonni da suke shigowa. Kamar da aka sani, mukan ba da lamban waya da ake turo mana sako domin yin fatan alkhairi. Lamban ita ce 08081528852, 08081528852. Sai sakonnin da suka samu mana alin yanzu, akwai Gaddafi daga Malali inda ya mana fatan alkhairi. Kana akwai Kujama Boys, kuma mun ga sakonku, muna muku fatan alkhairi. Akwai Yahuza daga Makera Karau Kazaria, shi ma ya turo mana da saƙon fatan alkhairi. Har ila yau shirin Dausayin Yabo ya karɓi saƙon Sani Mai Dan Kunne Birnin Yero. Har ila yau akwai sako daga Ɗahiru Ubaidillah Kwaru, ko Kwara ne, Kwaru dai, da fatan na faɗa daidai. Duka mun ga sakonninku, muna fatan alkhairi. To a kafin mu koma dai ga sai Hassan, za mu je mu ji ɗaya daga cikin waƙoƙinsa. Allah bashi ya ɗan yi mana ƙarin bayani.
Da sunan Allah Ubangijinmu mai iyawa, mai rayawa, Allah kai kake kashewa, yanda ka so kake yi babu mai hanawa. Bani basira in yi waƙa ta annabina, kara kara tsira gun shugaban halittu, wanda na ja na yabo nai da kiɗan shantu, bai taɓa saba ma ba na jigon karatu, baban Zara dan Abdallah da Amina. Salamu alaika Almusdafa abun kwatance, Hassan Jibril ne ya zo da waƙa ai taƙaice, so nake ka karɓa annabi kalaminci, a ji ta ko ina a so ta manya da kanana, zuciyar Hassan kin na tsukar ki garaje, maza maza durkusa gaban uban mazaje, sirrin Aisha Mariya gami da jiji, manzo na mai birnin Makka dan Madina, ya Mahamudu gani gaban ka na tsugunna, na cire hulata ni ma ka shafa kaina, irin albarkar da ka sanya wata kwarana, ita nake roko ni ma a saka kaina, dan albarka a wajenka ne ake sama, albarka in ba taka babar kyama, wanda kai wa albarka ba shi ba rama, cika zai yi.
To madalla, barkanmu da dawowa daga wannan kasida ta ita ce dai Hatsin Baran kenan ko sai dai?
Na'am, ita ce.
Na'am. To kafin mu ci gaba akwai sako da ya fito daga Dan Bature da ke Nasarawa mai anguwa. To muna fata alkhairi. Akwai El Bukar Tela, akwai Babu mai shago da ke layin famfo Nasarawa Kaduna, sai Ashiru Piano yaran Malam Hassan, kai ma mun ga sakonka a ƙarshe. To wannan taron dangi suka yi, yan Nasarawa ne suka jero abin a jere, ɗaliban Madinatul Ahbab Nasarawa. To dukanku mun gode da wannan sako. Sai di Malam Hassan, wannan wagan ita ce Hatsin Bara.
Na'am.
To ka ce mun ka fi santa.
Eh.
To idan muka ce wacce ce bakan damiyanka, to zai zama ita ce din kenan ko koya?
Eh, wacce aka fi sani da ita?
A bakan damiyanka, wanda ita ce bakan damiya, ma'ana irin a ce ita ce ne a cikin waƙoƙinka gaba ɗaya. Koko ita ce bakan damiyan kenan?
Eh, bakan damiya ana tuna kamar kamar wanda aka san mu ita ce bakan damiya ai ko?
A'a, wanda mutum ya fi son ta za mu ce.
A to.
Ta wuce aka fi sani ɗanka da ita.
Waƙar maulidi ce aka fi sani da ita.
Na'am, za ka iya ɗan rera mana ko baiti biyu mu ji?
Bismillahir Rahmanir Rahim. Ya yan uwa, kada mi saranda mauludi, kar mu bar shi baya. To bismillahir rahmani, na kira ka sarki zulmanni, kai kayo na a wannan zamani nake yabo babu ja da baya. Hajji da take ta.
A cikin wannan waƙan ta maulidi da kai, wani baiti ne ya fi ɗaukan hankalinka, ma'ana ka fi son shi?
Na. Wani baiti ne nake cewa annabi wallahi ni.
Dan rera shi mu ji mana.
Annabi wallahi kai na kama a duniya hada ma kiyama, sanda nake yi wa uban su umma wane ido a wurin makauniya.
Wannan gaskiya ne. Wato kaga makauniya in dai za a sami do ai lalle ka Gaskiya ne.
Ta fi kowa tsalle. Sosai kuwa.
To sai di akwai tambayan da nake so ne maka, kuma na san masu sauraro ma za su wannan tambayan.
Na'am.
Gashi kai kana rera kasida da sauransu. Shin a cikin 'ya'yan nan naka guda biyu da ka gaya mu, ko kuma in ce iyalanka, shin akwai wanda kamar misali fadar bege ka ga matar shi takan rera kasida, takan rubuta da sauransu, shin kai ma a cikin iyalinka ko matanka ko kuma 'ya'yanka akwai wanda suka kamo wannan hanyar naka?
Kwarai kuwa. Ba shakka ni waƙan na yi ta ma kafin kowa ya ji ta a duniya sai mata na sun ji ta.
Ai kaji.
Idan na yi na gama sai na kira su sun zauna a ɗaki, da gani sai su zan kunna fiyano. Sai in ci su amsa mini. Ina yi, ina yi, ina idan na gama sai in ba ɗaya daga cikin sun ce ta yi editing, ma'ana su duba min ta gani ina ne, saboda ita ma tana ƙoƙarin tana rubuta nata. Ta duba ta gani ina ne yake ba kuskure kafin kai ma shugabanni na na shu'ara.
Wanda za su
Sannan kuma in shi ya zo gari, in akwai waƙoƙin da zan fitar na kan je gaban shi in karanta ya ji inda gyara yake gyara, inda ba gyara sai ya mana ijaza mu je mu.
Haka.
Kwarai kuwa. Sannan kuma yara na su ma daidai gwargwado duk waƙar da na ɗauko zaka ji sun cafka suna yi.
To a cikin wannan harka ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, wani abu ne wanda ya same ka na jin daɗi wanda ba za ka manta da shi ba?
To bai abin da ya same na jin daɗi babu kamar abin da ke birge ni daɗaɗa min rai. Jan ce an gayyace ka wuri kaza ka zo ka yi ba Annabi Muhammad. Babu abin da ya fi mun wannan daɗi.
To ai nake ga tun da gayyata ake ma mutum ilan saboda akwai dan wani isani da ke shigowa ne, ai zai mutum zai ji daɗi ko?
Wani isa ne? Har ba wani isa da zai ji maka faranta maka rai. Ai mutum ya kira ka yi maka shaida kai madihin annabi ne, yana so ka zo ka yi masa yabo a gidansa. Babu abin da ya fi wannan alkhairi.
Tana ce kuɗin da ake bayarwa ne irin ana abin nan kana yaban nan ana dan ba mutum kuɗi shi ke sawa ake jin daɗin zuwa in aka kira mutum nan gaba koko?
A wannan ba shi komai ba ne a ciki. Domin idan inda zaka gane ba komai ba ne, yanzu idan ka gayyaci mutum a cikin sha'irin shu'ara ko kuma sha'irai ma kowai, in dai mai yi lillahi fillahi ne, in ka gayyace shi yau baka ba shi naira ba ko baka kuma kiran shi zai ji. Inda zaka jera sati kana yi kana cewa ka zo kai min, zai ji. To ka ko inda a ce ko an dogara da wani abu, in baka ba shi ne ba gobe ka kira shi ba zai je ba. To amma mu saboda wannan ba shi muke kallo ba. Kawai abin da ka je ka je ne domin ka nishadantar da masoya annabi Sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam. Na'am, to in muka koma, ka san ita rayuwa wato hagu da dama ne. Shin to akwai wani abun da ya taɓa ɓata maka rai a cikin irin wani harkan?
A cikin ta koko wanda ya same ka?
Wanda ya same ka kana yi wani abu ya bijiro ko baka san da shi ba, ko kuma abu nan da kawai abu nan.
Babban abin da ke bata maka kawai za ka hidimar abin, wani kayan sauti ya baka matsala. Shi fa bata mara ne.
Kaman abin magana ko
Yawwa. Ya ki yanda kake so. To shi fa bakanta mara.
Amma ba wani mutum ba.
A.
Na'am.
Ƙwarai kuwa.
To kasancewar lokacin mu ya dan ja, a gurguje wani sako kake da shi ga sha'irai gaba ɗaya sha'irai?
Sha'irai na jawo hankali na tare da su Mu zama na masu yi don Allah, kuma mu zama na muna tsarkake harkar tamu. Sannan kuma duk inda kai rubuta waƙa kana so ka fitar da ita, kafin ka fitar da ita ka nemi waɗanda suka ɗan ɗara ka sanin abin, kai ji su baka shawarwari kafin ka sake ta, mutane su ji ta. Kuma mu zama muna yi don Allah, mu haɗa kawunan mu domin ma da haine na Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Idan kai muka haɗa kai, to babu abin da ya kai haɗin kai a samun dacewa da riba a cikin rayuwa baki ɗaya.
To sai dai Malam Hassan, ga wani ɗan garin kuma ya sake turo sako.
Na'am.
Ya ce assalam, a gaskiya muna tare da ku, Allah ya ƙara basira, daga mai sauraron ku a kullum na kowa oil da ke Nasarawa.
Alhamdulillah.
Lallai yan Nasarawa sun maka rafa sai dai.
Mun gode, Allah saka musu da alheri.
Yawwa, akwai wani shi ma ya ce assalamu alaikum, muna jin daɗin wannan shirin, Allah ya ƙara basira, daga Ibrahim Abdullahi gaskiya kwana gadan gayan, kwana gadan gayan. To dukanku da sauran wanda suke ta turo saƙonsu, har yanzu saƙonni shigowa suke yi. Muna godiya da wannan saƙonni da kuke ta turowa. To sai di Alhassan Jibrin, lokaci ya kawo jiki gashi kuma ba a yi komai ba. Shin a yanzu akwai wasu waƙoƙi ne wanda tunda ka samu akalla ka ce kana da waƙoƙi wajen guda 30, akwai abin da aka sa rai ne a nan gaba wajen yin bidiyo, ko a an riga ma an yi bidiyo?
Ina da bidiyo, ina da na kallo ya kai guda 5.
An yi na kallo ma'ana. Na'am.
To yanzu kuma ana wannan modin za mu tafi na ƙasa, muna ƙoƙarin shirye-shiryen yin wani.
Na'am.
Insha Allah.
To Liberty za ta bi ka, ko mu ce tashar yanci za ta bi ka bashin kasidu wanda za ka yi domin a nishaɗantar da masu sauraro.
Na'am. Na'am.
Saboda haka aka samu lokaci lalle za a shigo mana da su saboda masoya. To a kasancewar lokacin namu ya karato ya kawo jiki, muna miƙa godiyanmu ga Saidi Hassan Jibrin Nasarawa da ya samu halartar wannan mazauni namu na Dausayin Yabo, shirin da ke zuwa muku daga wannan kafa ta tashar yanci, yanci ga kowa, a kowane lokaci awa 24. A madadin wa'inda suka taimaka wajen wannan shiri ya kawo ƙarshe, shugaban shirin Malam Sigir Kano Sale, sai kuma shugaban sashen Hausa Malam Ɗahiru Ahmad, ba za mu manta da shi ba saboda irin ƙoƙarin da yake yi a wannan ɓangare. Har ila yau akwai wanda ya sada ni da ku, babana Yusuf Muhammad Ali, sai kuma ni Muhammad Sani Yusuf Nasarawa da na gabatar nake cewa mu kasance mako mai zuwa domin jin mu da wani sabon sha'irin. Kasance lafiya.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo. Dausayin Yabo.
Dausayin Yabo.